Ga muhimman kanin labaran duniya na wannan lokaci. Bello Turji, shugaban 'yan bindigan na a Najeriya, ya sake saka haraji na naira miliyan 22 a wasu ƙauyuka huɗu. Za ku yi cewa kuma a jiya ne aka gudanar da zana'izar Suleiman Sise, fitaccen mai shirya fina-finan nan ɗan ƙasar Mali. Za mu je kuma Amurka, inda shugaban ƙasar Donald Trump ya mai gurbin shugaban hafsan hafsan sojan ƙasar a jiya Juma'a. Sai ku gyara zama, ga kuma labaran yadda muka same su. Musuma da tarayyar Najeriya, inda shugaban 'yan bindigan nan Bello Turji ya saka harajin na naira miliyan 22 a wasu ƙauyuka huɗu na jihar Sokoto kan kashe ɗaya daga cikin mutanensa a wani samami da sojoji suka kai a yankin. Har ila yau, harajin a cewar mutanen yankin zai kuma zama diya ga makamman da suka ɓace yayin aikin ƙauyukan. A cewar ɗan majalisa mai wakiltar mazaɓar Sabon Birni ta Yamma a majalisar dokokin ƙasar, Honorable Aminu Boza, sun hada da garin Idi, mahaifar mataimakin gwamnan jihar mai ci, Injiniya Idris Gobir. Boza ya kuma ce Turji ya koma yankin gabacin karamar hukumar Isa. A wani harin haɗin gwiwa da aka share kusan kwanaki 3 ana yi, 'yan ta'adda da aka fi sani da 'yan bindiga sun kai farmaki ƙauyuka sama da 24 a faɗin ƙananan hukumi uku na jihar Neja, inda suka kashe mutane akalla takwas tare da yin garkuwa da wasu da dama. Kamar yadda aka ji a kanin labaran duniya, fitaccen mai shirya fina-finan nan ƙasar Mali, Suleiman Sise, ɗaya daga cikin iyayen fina-finai kamar yadda ake kiransa a nahiyar Afirka, ya rasu ranar Laraba yana mai shekaru 84 a duniya. An kuma yi zana'izarsa a jiya Juma'a Bamako, babban birnin ƙasar Mali. Bayan sallar zana'izar da a babban masallaci na birnin Bamako, an isa da gawar tasa a gidansa da ke karamar hukuku gundumar Niyarela na babban birnin ƙasar, inda aka binne shi. Suleiman Sise, wanda zai cika shekaru 85 a watan Afrilu kuma wanda aikinsa na majagaba ya samu kyaututtuka da yawa, ya mutu ranar Laraba ne bayan wani taron manema labarai da safe. Labarin na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI. Barkewar cutar kwalara a yammacin ƙasar Habasha ta kashe mutane 15, inda aka kwantar da sama da 200 a asibiti, kamar yadda wata majiya ta ɓangaren kiwon lafiya ta tabbatar. Yankuna da dama na ƙasar Habasha da wasu ƙasashen Afirka na fama da cutar kwalara a cikin 'yan makonnin nan, ciki har da Sudan da Angola. Har yanzu a shawo kan lamarin kuma babu isassun magunguna, kamar yadda likitoci a yankin suka tabbatar. Kwalara dai na haifar da zawo da kuma tsananin zafi, amai da ciwon tsoka, kamar yadda galibi likitoci suka gano a waɗannan yankuna. An zaɓi 'yan takara biyar a hukumance da za su gaji Akinwumi Adesina, ɗan Najeriya, a matsayin shugaban Bankin Ci Gaban Afirka yayin zaɓen da aka shirya yi a ranar 29 ga watan Mayu, kamar yadda cibiyar wannan banki da ke Abidjan, ƙasar Cote d'Ivoire, ta sanar a jiya Juma'a. 'Yan takara biyu sun fito daga Afirka ta Yamma, tsohon ministan tattalin arziki na Senegal Ahmadu Hott da na Mauritania Sidi Ould Tah. Wasu biyu kuma sun fito daga kudancin Afirka, masanin tattalin arzikin Zambia Samuel Muzele Mambo da Bajabulile Swazi Tshabalala daga Afirka ta Kudu. Sai ɗan takara ɗaya tilo wanda tsohon gwamnan bankin tsakiyar Afirka ne, ɗan ƙasar Chadi mai suna Abbas Muhammad Toli. Wannan banki, an kafa bankin ne a shekara ta 1964, yana kunshe da ƙasashe mambobi 81, ciki har da ƙasashen Afirka 54. Kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya da babban murya yana mai kira ga 'yan tawayen M23 da masu mara musu baya da su kawo ƙarshen farmaki da suka kaddamar akan wasu biranen Jamhuriyar Demokradiyyar Congo. Mayakan M23 da ke samun goyon bayan Rwanda sun ƙwace garuruwan Goma da Bukavu, kuma rikicin yanzu yana dab da shafar wasu sauran yankuna ko ma ƙasashen yankin idan har ba a ɗau matakan da suka dace ba. Kamar da aka ji a kanin labaran duniya, shugaban Amurka Donald Trump ya mai gurbin shugaban hafsan hafsoshin sojan Amurka a jiya Juma'a, wanda shine mafi muhimmanci a jerin matakan da sabbin shugaban ya ke ɗauka. Ta hanyar wani sako da aka buga a dandalin sada zumunta, shugaban Amurka ya sanar da dakatar da ayyukan Charles Brown shekara ɗaya da rabi bayan naɗinsa kan wannan muhimmin matsayi da Joe Biden ya yi a watan Oktoba shekarar 2023. Manyan 'yan siyasa a Faransa a ranar Alhamis sun goyi bayan wani ƙuduri na doka Na tsaurar dokokin hana baƙi tare da sahihin na hana baƙi samun takardu ba tare da sahihin takardun izinin zama a Faransa ba. Stéphane Demilly, tare da goyon bayan ministan harkokin cikin gida Bruno Retailleau da ministan shari'a Gérald Darmanin ne suka gabatar da ƙudirin na sabuwar doka ga majalisar dattijai, wato majalisar ƙoli ta Faransa.